Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A cikin sabban da suke kawo saki mun faɗi guda ɗaya, wanda muka ce jahiltar shari'a ne ya jawo shi, kuma wannan jahiltar shari'a ɗin ya taso ne daga ijtihadodi batattu da aka yi wanda suke cike da kurakurai da kuma al'adu da aka cakuɗa. Ba mu san me yasa wasu mutane suke tsananin ƙin aure ba, suke tsananin sauƙaƙa lamarin saki. Allah ya sanya aure mai sauƙi sosai ta yadda mutum biyu za su iya ƙulla shi. Ya sanya saki mai wahala sosai ta yadda ba iya yiwuwa sai da shaidu biyu adalai da dokoki na musamman. Amma babban takaici shine da al'umma lamarin ta ya juya abin, saboda mai al'adun Larabawa da al'adunmu da suke tun da saki yana da sauƙi, aure yana da wahala. So da wannan al'adun sai aka ɗabbaka su aka sa su cikin musulunci, sai suka tashi wani abu daban wanda yake ba sunan shi musulunci ba, hakika sunan shi ijtihadodin malaman musulunci da suka tasirantu da al'adu da kuma ijtihadodi na kuskure. In ba haka ba, bayan za a yi Allah subhanahu wa ta'ala mai tsari zo da irin wannan tsari cikin sauƙi, mutum ya ce da matarsa na sake ki yanda ya ga dama, har ma igiyarki tana wuyanki. Akwai ma wanda yake cewa na saka, shikenan, wai ya kalli matarsa ya ce na saka, aka ce a ya sake ta shikenan. Ya ce a ni ba ita nake nufi, na saki akuyata nake nufi. Aka ce ina, ai tun da ka kalli matarka ka ce na saka shikenan. So da haka kalmar na sake ki shikenan ta zama wasa. Sai ka ce ko akuya ce ya ce na sake ki akuyarsa, ai ba ana nufin shikenan ba. Yanzu shi wancan da ya ce na saka yana nufin na saki akuyata shikenan, yana nufin da shi da ita har abada, yana nufin ya sake ta ta shakata, ya sake ta ta walwala, ya sake ta ta kewaya ta sha ruwa. Saboda haka ko akuya ce bai kamata ba kalmar na sake ki ya zamanto yana nufin ya rabu da ita, da buƙatar wasu dalilai, balantana rayuwa ta dan adam mai kima, tsari da Allah ya zo da shi. Wannan ne yasa Imam Al-Kazim ya yi wato raddi kakkausa kan Abu Yusuf Al-Qadi, wanda musa Abu Yusuf Al-Qadi gaba ɗayan Hanafiya shi ya gina ta, shi ya kafa ta. Kawai dan dai Hanafiya ta zama da sunan Abu Hanifa ne, amma Abu Yusuf Al-Qadi kowa ya san shine asasin Hanafiya, shine assasa ta, ya gina ta, ya karfafe ta, ya fito da ijtihadodin Abu Hanifa da sauransu, ya wallafa, ya yi wallafe wallafe. In ba haka ba ya fi Abu Hanifa ilimi. Da haka Imam Al-Kazim ya masa nasiha akan abin da ya bai dace ba, abin da suke bai dace ba na canja dokokin Allah da ijtihadodin da suke na kuskure da kuma al'adu da suka dogara su na Laraba. Sai dai babban takaici shine wannan al'adun ma a yi musu hadisi. Irin wannan shine bala'i. Shi yasa ma muka ce wa mutane duk sanda suka ga hadisai sun saba wa Qur'ani, su tabbata hadisai ne wanda suka tasirantu daga al'adu kuma aka jingina manzon Allah su, ba ingantattu ba ne. Qur'ani shine littafi masumi. Kuma babban takaici shine irin waɗannan mutane da sauran mutane da suke da hadafi, da wanda bisa jahilci ne, da wanda bisa rashin sani, da wanda suna da hadafi da gangan na rusa dokokin musulunci ne, kala-kala ne suka haɗu suka wannan hadisai. Za mu ga cewa mafi yawancinsu dukkanin sun zo da wata doka cewa idan Kur'ani ya saba hadisi a jefar da Kur'ani a ɗau hadisi. Ban san wani musulmi da zai yarda da wannan magana ba. Ban san wani musulmi mai imani da Allah da manzon Allah da ce Alkur'ani kare littafi ba ne da zai zo yarda da wannan magana ta su na cewa a jefar da Kur'ani a ɗauki hadisi. Wannan irin tsabar rashin imani da littafin Allah ne wannan, tsabar kaucewa manzon Allah da littafinsa ne wannan. So da haka littafin Alkur'ani yana littafi ingantacce kararre da Allah ya saukan mana, ya sanya shi ma'auni na gane gaskiya ga dukkan wanda ya kauce, hatta da ruwayoyi a nan za mu tantance su. Saboda haka a za mu ga cikin sauƙi mutum ba shaidu biyu adalai, matarsa tana haila ko kuma tana cikin tsarkin da ya ma kusance ta, ba siga, ko kawai ya rubuta ma in ya ga dama, da yake shari'a tasa ce, ba ruwansa da abin da manzon Allah ya zo da shi, ko ma ya nuni ko ma ya kinaya, igiyar ki tana wuyan ki, shikenan, sai ka ce wani wasa. Abin mamaki, Ko kuma jiki ke yankakkiya ce, ke kubutacciya ce, ke shikenan ta saku. Aka zo da kalmomi na ban mamaki wanda suka saba shari'ar manzon Allah. Aka yi ijtihadu na kuskure. Ba muna cewa malaman da suka yi wannan ijtihadodi ba suna da hadafi mummuna, amma su ma sun gada ne daga al'adunsu. Musamman ma idan mun duba mazhabar da ta yi yawa a Afirka ta yadu, ma'abota mazhaba din suna dogaro da al'adun mutanen gari wajen fitar da hukuncin shari'a. Al'adun mutanen gari ai ba shari'a ba ce. Idan ka ga al'adun mutanen Madina suna yi, wannan shine shari'a. So da haka al'adun mutanen Madina ba hujja ba ce, manzon Allah ne da abin da ya zo hujja. Inda al'adun mutanen Madina hujja ne, al'adun mutanen Makka hujja ne, manzon Allah bai da haƙƙi kenan ya zo ya musu wa'azi. Kawai sai ya ce al'adun mutanen Makka shine ana bautar gunki, shikenan sai a bauta gunki. Al'adun mutanen Makka suna shan jini da giya, sai a sha giya a sha jini. Al'adun mutanen Madina suna shan jini, al'adun mutanen Madina suna faɗa da juna, sai a ta faɗa da juna, Ausu da Khazraj. Wannan kuskure ne, wannan ba dalili ba ne. So da haka mu sani, mu koma dokokin Allah da manzansa, mu san shari'ar musulunci, mu koma aure, mu tantance menene musulunci, wai me al'ada, me musulunci ya zo da shi. So da haka muka zo da wannan bayani cewa lallai jahilci shine asasi na farko na dalilin saki yayi yawa. Dalili na biyu, saboda kafin zo dalili na biyu, da akwai ilimi, da an bi hanyar ilimi, sau tari ma ba za a kai matakin sakin ba, za a daina, za a haƙura da sauransu. Wani lokaci ma wasu fushi ne suke yi lokacin su yi saki. Da sun bi dokokin ilimi, da kafin wannan lokacin ya yiwu sun yi fushi, sun haƙura, amma cikin sauƙi shikenan. Ko kuma dalilin da muka ce ma na cewa ba a rataya aure akan wani abu, duk wani sharɗi da aka rataya masa ba sharɗi ba ne. Zai ce in kin fita ke kin saku, in ta fita bata saku ba a shar'ance wannan ba saki ba ne. Idan kika fita kin saku, idan kika zai, wannan duk musulunci bai zo da wannan ba. Kuma shikenan ta saku, shikenan ta tafi in ta fita. Da yawa aka raba masoya da wannan, suka yi ta nadama, suka yi ta fada cikin bala'i da ijtihadi na kuskure da al'adu. Saboda haka dalilan saki yana da kyau mu fahimce su, mu san menene kuma shar'in saki. Dalili na biyu na yawan saki, wasu suna cewa yayi. Sai dai yayin saki gaskiya ya fi yawa ga ɗaiɗaikun mutane, ba zai yi a ƙirga shi a cikin abin da yake yawaita saki ba. Na'am, yana tasiri gaskiya. A wasu ƙauyuka har yanzu idan aka girbe dawa da gero da shinkafa, saurayin ba ƙauyen saurayi aljihunsa ya cika da kuɗi, sai ga kawai bari ya ƙaro wata mata. Kuma idan ya gaji da waccan ma cikin sauƙi zai iya sakata ya fake da wani abu. So da yawa masu saki da irin wannan yanayi na yayi suna fakewa da wani abu ne, dan abu dan kankani, ba maki kawai ya dawo gida, dama yana so ya sake ta, ya shirya yana so ya aure ta, ya dawo gida sai ya dawo da wuri, bata gama abinci ba. To daman sai ce na ji yunwa baki gama abinci ba, kaza kaza, sai nuna yayi fushi, sai ce na sake ki saki uku, shikenan. Ta je gida nan take za ta tafi gida, wani ya sake ni, a ce kai amma bai kyauta ba, kaza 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 kaza, ana ta magana a tattaru. Idan aka zo aka ce to a zo a gyara da sauran, sai ce ai saki uku ne, sai a ce subhanallah, ya yi yarinta. Ba kuma shi ba yarinta ya ba, da gangan ne yayi, saboda kawai yana so ya sake mata, shikenan ya bi wannan hanyar da jahilci ya buɗe masa hanyar sakin matarsa cikin sauƙi inda ya ga dama, kamar wata kaza da ya saka ko wata akuya ta tafi, shikenan. Saboda haka irin wannan yanayi ba ƙaramin jahilci ba ne a cikin al'umma da ya yi muni na yayi. Wasu kuma a birni sukan fake ne da masu yayi, yawanci a birni masu ɗanɗano ne. Bahaushe na kiransu masu ɗanɗano. A ruwayoyi da yawa sun la'anci ɗanɗano da masu ɗanɗano. Me yana ana ma'ana la'ana a nan? La'ana a nan tana nufin karhanci yawa, domin wasu da yawa sun ji an ce Allah la'anci wani, la'anci wani. Wani lokaci la'ana tana nufin haramci, wani lokaci la'ana tana nufin karhanci, kama wani lokaci la'ana tana nufin rashin kamala ma yawa, wani lokaci korewa tana nufin rashin kamalar abu. So da haka la'anar masu ɗanɗano ma'ana karhanci, ma'ana mutane wanda suke masu munanan halaye da Allah baya son irin wannan halayen, ko da bai kai ga marhalar haramci ba, saboda karhanci ne suke, kamar yadda muka ce aure haka nan ba dalili karahiya ne. To sai haka shi da ya ɗanɗani wannan ya gama sai ya ɗanɗani wannan. Yawanci irin wannan suna da hali irin wannan kuma suna da kuɗi, so da haka baya jin nauyin ya saki wannan ya aure wannan, ya saki wannan ya aure wannan. Wannan mutum ne wanda yake bai dace ba al'umma ta bashi aure, saboda mutum ne wanda yake a da'ima yana rayuwa cikin karhanci.
To kuma da shi yasa za mu ga da yawa wasu karhancin Allah an ci masu yin su. Saboda me? Saboda dawoma cikin karhanci shi kuma haram ne. Daga aikin da yake karhanci ne, amma kuma halinsa haramci ne. Wannan hikima ce ta shari'a. Bai kalata ba mutum ya dawoma cikin karhanci. Kamar ƙananan zunubai ne, mutumin da da'iman ya rayu cikin ƙananan zunubai, shi kanshi dawoma cikin ƙananan zunubai din sunan shi babban zunubi. Saboda haka wannan hikima ce ta shari'a. Saboda haka wasu masu ɗanɗano da yawa sukan yi ɗanɗano, su saki wannan, su kama wannan, su kama wannan. Wani lokaci kuma wasu kan ce a ƙarancin so ne yake jawo saki. Tabbas ƙarancin so yana jawo saki. Al'ummar a da ba su ma san so ba. Wani lokaci ma a da za a ɗora saurayi da budurwar aure ne ba su ma san juna ba, bantana magana so. Ko kuma son miji da mata a cikin gida ya zamanto ƙauyenci. Shi yasa ma da miji da mata za su taho hanya suna hira, suna tafiya tsakaninsu, ko ya riƙe hannunta suna tafiya akan hanya, sunan mutanen a wajen mutane sunan su mutanen banza. Saboda haka yanayin so da nuna soyayya wani lokaci har tafiya tare ma a cikin al'ummar mu ba a san shi ba gaskiya. Saboda haka na'am, za a iya a ce so na musamman ake nufi da wannan yanayi. Duk da yanzu an fara samun canje-canje, za ka iya samun saurayi ma ya wuce da matarsa sun jera suna tafiya su suna hirar su. Saboda haka wasu suna ganin ƙarancin soyayya ma yana cikin abin da ke kawo yawan saki a cikin al'ummar. Ba zan tsawaita magana ba, sai in dakata a nan, duk da muna da sauran bayanai masu yawa da suka rage. In Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ci gaba. Da kuma wannan bayan nake ƙara maimaita mana cewa lallai mu kula da shari'ar musulunci, mu san Ubangiji ba wasa ba ne. Ubangiji baya wasa da mu, Ubangiji ba abun wasa ba ne, shari'ar sa muna wasa da ita. Na mu za mu sha wahala, mu za mu ci kaico, mu za mu sha wahala a wannan duniya. Ko ba maki in bai yafe mana ba lahira a sha duka. So da haka yana da hadari sosai. Don na kita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ka sanya mu cikin masu kiyaye shari'arka, ka tausaya mana, ka gafarta mana zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.